Wani abu da ya daɗe yana ciwa mutane tuwo a ƙwarya a WhatsApp shine yadda zaka ga mutane ana sa su a group ko da suna so ko ba sa so. Haka zalika, bayan an saka a group din, abin da ya fi cin rai shine yadda zaka ga wayanka ko kuma WhatsApp yana ma auto download na dukkan hotuna ko bidiyo da aka aza a cikin wannan group din. So yau za mu tattauna bayani kan yadda zaka dakatar da kowa saka a cikin group har sai wanda kaga dama. Haka zalika, za mu tattauna bayanin kan yadda zaka hana wayanka ta ma auto download na hotuna ko bidiyo da aka riga da aka sa a WhatsApp. So kai tsaye yanzu abin da za mu yi shine mu je mu ga shiga WhatsApp na kan wayar mu kamar yadda yake a nan wajen. Bayan mun shiga WhatsApp na kan wayar mu kamar yadda muke gani, so daga sama nan za mu taɓa wannan dashi dashi guda uku kamar yadda yake a nan wajen. So bayan mun taɓa, za mu yi selecting setting, wanda shine zai ba mu dama da za mu ga wato kamar dashboard na kan account ɗin mu kenan. So za mu yi selecting privacy kamar yadda yake a nan wajen. Wannan privacy zai ba mu damar da za mu hana kowa samu a group har sai in wanda muka ga dama, ko kuma ba wani wanda yake da ikon da zai samu a group. So bayan mun shiga privacy, za mu duba daga ƙasa akwai groups kamar yadda yake a nan wajen. So za mu yi selecting groups. Daga nan wajen za ku ga cewa an ce "Who can add me to group?" So ya danganta ko kuma ya bani damar da zan iya selecting waɗanda nake so su sani. A nan wajen ina da damar da zan sa kowa yana da iko da zai sani a group. Haka zalika, ina da damar da zan sa wato my contact, iya wanda ne saving contact ɗina su ne za su samu damar da za su sani a group. So a ƙasan nan kuma akwai my contact as well. A nan ɗin ma zan iya samun ko kuma zan ba wa WhatsApp dama kan cewa bana buƙatan kowa ya sani har sai wanda na yi selecting. Ya kammala loading, daga nan za mu ga dukkan contact da suke ƙarƙashin kan wayana ko kuma suke cikin kan wayana. Ya danganta ko kuma ina da damar da zan yi selecting na adadin mutanen da nake so su sani. Haka zalika, idan na ga dama ina iya barin su ba ko ɗaya, wato ba wanda yake da damar da zai sani a cikin group. So wannan kenan. Bayan na kammala, sai in taɓa wannan alaman good, wanda shine yake nuna cewa ba wanda yake da iko ko kuma damar da zai sani a group kamar yadda muke gani a nan wajen. So bayan na kammala da wannan, abu na biyu shine ko da an sani a group, idan ya kasance wayana tana min auto downloading, still dai ina ƙarƙashin wannan dashboard. So zan zo daga nan akwai storage and data, zan taɓa shi a nan wajen. Bayan na taɓa, daga nan wajen akwai when using mobile kamar yadda muke gani a nan, sai in selecting din shi. Suna ticking, sun yi unticking din su kamar yadda muke gani a nan wajen. So daga nan ma akwai when connecting network a wifi, zan shi ma zan yi unticking din shi kamar yadda muke gani a nan. Nan ma zan zo zan yi unticking din shi kamar yadda muke gani a nan wajen. So wannan su ne hanyoyi guda biyu wanda zaka hana a saka a group da kuma yadda zaka hana wayanka ta auto, I mean auto downloading na dukkan wasu abubuwa da suke cikin group kamar yadda muke gani. A kasance da Arewa Tech a kowane lokaci domin samun ire-iren wannan tutorial masu alaka da ilmantarwa da faɗakarwa. Sun haɗa da tutorial na gaba.